Yanzu haka dai za a iya cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta girgiza dangane da wannan zanga-zanga da 'yan Najeriya ke shirin gudanarwa. Kuma za a iya cewa wannan gagarumar zanga-zanga ce karo ta farko wadda aka ga 'yan kudu da arewa sun haɗa kai, inda suka sha alwashin fitowa a ranar 29 ga wannan wata domin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar baki ɗaya. Da fari dai Bola Ahmed Tinubu ya umarci a raba shinkafa tirela 20-20 a kowace jiha domin a haƙurƙurtar da masu zanga-zangar da nufin su janye wannan ƙudurin nasu na yin zanga-zanga, a inda matasan suka ce a kai kasuwa ba sa buƙata. Sai a karo na biyu Bola Ahmed Tinubu ya yi gaggawar amincewa da ƙarin albashi wanda za a rinka biyan mafi ƙarancin albashi a kan naira 70,000 70,000, domin nan ma a haƙurtar da masu shirin fita zanga-zangar, inda nan ma suka kau da kai suka ce a kai kasuwa ba za su yi ba. To sai dai a safiyar yau ministan yaɗa labaran Najeriya, wato Muhammad Idris, wanda ya bayyana hakan a hirarsa da BBC, ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bullo da motoci masu amfani da iskar gas ta CNG domin sauƙaƙa sufuri. Sannan gwamnatin Najeriya na nazari kan hanyoyin da ya kamata a bi don kaucewa wannan zanga-zangar, saboda ba abu ba ne mai alfanu ga al'umma, a cewarsa, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kamar yadda kuke gani. To sai dai a nasa ɓangaren nan fitaccen ɗan jaridan, wato Nasiru Salisu Zango, ya bayyana ra'ayin shi inda yake cewa zanga-zanga halakce a Najeriya. A Najeriya a fitowa zanga-zanga a cikin lumana da kuma zummar nuna wa gwamnati rashin jin daɗi kan wani yanayi halak ne, kamar yadda na ji masana shari'a na bayyanawa, duk da cewar nakan ji malamai na haramtawa, amma ita Najeriya da constitution take tawassali, wanda kuma shine ya ce ana iya yin zanga-zanga idan buƙata ta taso. Shi ya sa ma lokacin da shugaba Jonathan ya yi ƙarin man fetur muka fito kwanmu da kwarkwata muka yi zanga-zanga, muka ce ba mu amince ba. Zancen gaskiya shine mafi rinjayen 'yan Najeriya suna rayuwa ne a gigice saboda tsadar rayuwa. Babban misali shine wani faifan bidiyo da na gani na wani tsoho riƙe da leda wacce ya ce tsaki ne a ciki, ya siyo shi naira 2,500, kuma iyakacin abin da ya samu kenan a ranar. Sannan mutum 15 ne za su yi tarayya a cikin tsakin. Irin rayuwar wannan tsoho ita ce mafi rinjayen 'yan Najeriya ke cikinta, kuma shugabanni sun ƙi ɗaukar matakin zahiri. Don Allah ya kuke so al'umma su yi? A cewar ɗan jarida Nasir Salisu Zango, idan ka yi wa irin waɗannan barazanar mutuwa dai dama can ai a mace suke, numfashi kawai suke. Ni shawara ta ga shugabanni mu shine kafin ranar zanga-zanga su nemi masu zanga-zanga su yi alkawarin sassautawa, har ma su fara da rage farashin mai da abinci, watakila sai su fahimci juna. Amma gaskiya a halin da ake ciki yanzu ban ga hanyar da wani mai tausayi zai ga laifin masu kiran zanga-zanga ba, sai dai idan sun kawo mafitar da tafi ta zanga-zangar. Su kuwa malaman da ke haramta zanga-zanga, ba zan ce muku komai ba, amma ko wanda ba shi da kare ya san cau. Allah ya kawo mana mafita a ƙasarmu, ka haɗa kanmu, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya. Amin summa amin.